Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora. Kashi na 29. Sallah kuwa ba a magana ta yau, kasancewar lokacin da aka kiran zuhur ba ta da natsuwar yi yasa ta haƙura. Manna ajiyar zuciya da addu'o'i gami da numfarfashi, babu abin da take yi. A wannan ranar ta tabbatar yin kuka hawaye su zubo daga cikin idanuwanta ma rahama ne, dan yanda ta nemi hawaye ta rasa gaba ɗaya. Daga inda take tana jiyo hayaniyar mutanen gidan, kowa na harkokin gabansa, suna waƙe-waƙe da aiki. Da yake duka gidan babu wanda take gabansa, yasa babu wanda ya damu da rashin fitowarta. Hakanan babu wanda ya damu da rashin yin girkinta, tunda kusan tunda ta dawo garin bata taɓa ɗaura sanwa ba. So ko da take fitowa kwana 2 ma kafin yau, babu wanda ya damu da condition ɗinta, bari a yi tunanin ko wani abu ya faru da ita da suka ji ta shiru. Tamkar ba a garin musulmi ba, haka suke wani irin zama da ita. Ko da yake mahaifiyarta ma haka ta fama a gidan for the past years. Har Allah ya ƙaddara abin da ya zana mata cikin littafin ƙaddararta. Ta ana lissafin awanni da wayar gari da wayar gari har yamma ma ta kawo jiki, dare ya shiga. A gefen Aya kam tun firar da Baba Wada ya sa yaro ya kawo mata da rana bata sake sa komai cikinta ba. Ga ciwo da take fama gadan-gadan, sai dai haihuwar har lokacin ba a maganarsa. A kan kanta tana jin wani irin azababben yunwa da ke cinta, sai dai ba ta iya cin komai idan ba abu mai ruwa-ruwa ba. Tun ranar farko da Amadu ya dawo da ita gida, Baba Wada ya sanar da Inna Larai a dinga sa sanwa da ita. Rashin tausayi irin na uwar mijinta ya sa ta yi tsalle ta dire ta ce, ai ita ce a haƙo ta huta a yanzu ba Aya ba. Tunda al'adar ƙauyuka idan ɗanka ya aure kullum matarka za ta yi abinci ta aika wa suruka. Ita kuwa tunda har Aya ba ta yi ta bata ba, ita ma bata ga dalilin da zai sa ta yi mata aiki ba. Wannan dalilin ya sa Baba Wada bai sake mata magana ba, ya koma siya wa Ayan abin da za ta ci. To kusan kwanakin da suka wuce da ta fara rashin lafiya, sai ta sanar masa ba ta iya cin komai. Wannan ya sanya yake aiko mata fura, sai ɗan abin da ba za a rasa ba wanda zai ɗan riƙe ta. Sanda ciwon ya ciwo ita ce kwanciya, idan ta ji bai mata ba ta tashi ta zauna, ko ce ta zagaye ɗakin. Idan shi ma ta gaji ta tsugunna, sam ta rasa me ke damunta a duniya. Har sanda tsayuwar ma ya zo ya gagare ta. Tana nan durƙushe ta rasa makama. Tana jin sanda yaran gidan suke shigowa su fita, sai dai sanin ba mutunci ne da su ba. Haka za ta yi ta kallon ƙofar ɗakin ko wani zai shigo, amma har ta mayar da kanta babu wanda za ta gani. Yaran da suke kawo mata fura ma, in ji Baba Wada, duk 'yan gidan ne. Idan ta ce su je su kirawo mata Iyami kuma, in sun fita ba ta sake ganin su. Dan yanda suka raina ta tun can da lokacin da take zuwa ta tafi. Kaf ɗinsu iyayensu mata sun sake masu damar yi mata rashin kunya. Dama dama idan Baba Wada na nan takan ɗan ji sanyi. A hankali ta ɗago a jigace tana sauke ajiyar zuciya. Lips ɗinta da suka bushe sun yi fari tas sun tsatstsage ta lasa. Tana mai jinjina girman Allah a zuci da fili. Don idan ba shi da ikon juya al'amura suke hannunsa ba, ta tabbatar da bata kawo yanzu ba. A haka har dare ya shiga ta daina jin motsin kowa. Tana so ko da kwanciya ne ta yi ko za ta ji daɗi, amma hakan ma ya gagare ta. Bare kuma a zo maganar idanunta su rintsa. Zuwa yanzu kam hatta da ɗan cikinta da take jin yana motsi, yau tun safe bata jin yana motsawa ba. Tunda ciwon ya fi ƙarfinta ta koma ta zauna sosai, tana ci gaba da kiran sunayen Allah tsarkaka da neman taimakonsa. Yau kam sosai ta tabbata mara gata. Iyami ce kawai duk duniya take da a yanzu, ita ma kuma ƙiri-ƙiri an hana ta zuwa gurinta. Yau da a ce tsakanin mahaifinta ko mahaifiyarta suna nan tare da ita, duk da bata ga wulaƙanci da tozarci akan cikin da ba ita ta yi wa kanta ba. Shi kansa kuma wanda ya haɗa ta da wahalar, tunda ya tafiyarsa yau kimanin kwanaki 5 kenan, babu shi kuma babu dalilinsa. Ta mutu ko ta rai, dama ta san wannan ba zai zama asararsa ko ta danginsa ba. Tana jin sanda wani ruwa da bata san na menene ba suke biyo jikinta. Ga wani irin abu da take ji kamar za ta yi fitsari, sai dai tsananin ciwo ya sa ta ma kasa bambance takamaimai me yake mata daɗi. Rayuwar kanta zuwa yanzu ta gaji da ita, har tana fatan da a ce mutuwa za ta zo mata. Gefe ɗaya kuma sosai daren ya mugun tsayi. Addu'a kawai take gari ya waye ta jiyo alamun fitowar Baba Wada, ta samu ya sa a kira mata Iyami. Idan kuma ta mutu kafin lokacin shi kenan. Ita dai ko me zai faru da ita yau a sanadiyar zuwan Iyami, tana ji a ranta ya jima bai faru ba, domin ta san idan ma mutuwa ta yi daga umminta sai Iyami ne za su ji ciwon rashin ta. Can cikin dare Baba Wada ya fito zai je bayan gida. Alamun hasken da ya gani a ɗakinta da ƙofar ta take buɗe suka sa gabansa faɗuwa.
Dama duk gidan shi kaɗai yake damuwa da ita har ya tsaya su gaisa kafin ya fita. Da dare ne dai bai cika duba ta ba saboda lokacin da yake shigowa yana zaton ta bacci. Butar hannunsa ya ajiye ya taho da sauri har kamar zai faɗi. Yana kiran sunanta. Ayatullah, lafiya kike? Ko idanunta da ƙyar take iya buɗe su saboda wahala. Tana numfasawa da ƙyar. Magana ta a can ƙarshen wuyanta saboda muryarta bai fita da kyau. Ta ce, "Baba, dan Allah." Sai ta kasa ƙarasawa, ta rintse ido. Tana girgiza kai tare da dafe ƙasan cikinta. Abin da bai taɓa yi ba tun da aka yi aurenta da ɗansa. Da sauri ya ɗaga labulen tare da shigowa jin yanayin muryarta. Sai dai abin da ya tarar sosai ya ɗaga masa hankali. Yana kallon ta a wani irin tsorace ya ce, "Ayatullah, me yake faruwa? Me yake damun ki, ‘'yata?" Cikin yanayin fita a hayyaci ta girgiza masa kai. Tana watsa hannuwa ta ce, "Ban sani ba ni ma, amma ji nake kamar zan mutu baba. Dan Allah a kira min iyami, a ce masu su yafe min. Ina jin mutuwa zan yi." Yanda take magana tana haki, magana na rarrabewa. Shi kansa sai da ya shiga ruɗani. Yana girgiza kansa ya ce, "Subhanallahi, bari na kirawo ƴan uwanki mata su taimaka maki. Sannu kin ji, Allah ya sawaƙe. Insha Allahu ba za ki mutu ba." Ya juya ya fita da ɗan sauri, Inna Larai ya shiga ƙwalawa kira tun kafin ya ƙarasa ƙofar ta. Tana jin shi cikin masifa ta ce, "Yo malam, me zan yi maka ne da daren nan kake rabka min kira haka? Ko ma menene, ina laifin ka jira har gari ya waye." Baba Wada cikin tashin hankali ya ce, "Larai, dan Allah fito ki je ki duba yarinyar nan, ina jin haihuwar za ta yi. Na tambaye ta ta ce min ba ta san me yake damunta ba." Tsaki na Larai ta ce, "Yo Allah na tuba, idan ma haihuwa za ta yi ni me zan mata? Nawa duk da na haifa wani shege ya taya ni naƙudar su da zaka ce na je na duba ta? Ta mutu ma mana, me zai dame ni?" Girgiza kansa Baba Wadaye sanin rashin mutuncinta wannan kaɗan ne daga ciki. Gudun kada su raba hali duk gari a ji su tun da dare ne. Tsaf idan mutane suka ji hayaniya za su firfito. Bai sake bi ta kanta ba. Ya juya ya shiga kiran sauran matan 'yan uwansu Asabe. A nan ɗin ma dai da ƙyar ya samu mutum biyu suka fito suna faɗin, "Asha, ai ba mu sani ba wallahi." A cikin wannan daren Baba Wada ya shiga a zalzalar su suka wuce zuwa ɗakin Aya. Tunda suka shiga, Inna Asma'u ta kalli Aya bayan sun kwantar da ita. Ta kalli Inna Asabe ta ce, "Gaskiya yarinyar nan bana jin za ta iya haihuwa da kanta Asabe. Ina ga me zai hana ba za mu sanar da malam ɗin a nemo unguwar zoma ba, tunda ba za a samu likitoci yanzu ba. Kin san abinki da zamani, kuma su ma 'ya'yan zamani, idan wani abu ya faru sai a zo ana wallahi tallahi." Inna Asabe tana kyaɓe baki da yake dama gulma ce ta fito da ita. Ta ce, "To yanzu waye zai fita a wannan daren kiran unguwar zoma yaya? Ai kawai mu yi mata taimakon da za mu iya kafin a kira Assalatu ko?" Inna Asma'u ta ce, "A'a Asabe, gara dai a sanar masa gudun afkuwar matsala." Yanda Inna Asma'u ta dage ne yasa Inna Asabe amsa ba dan taso ba. Ta fito tare da sanar da Baba Wada halin da ake ciki. Ya ce kada su damu, bari shi.
Da sanar da Baba Wada halin da ake ciki. Ya ce kada su damu, bari shi ya fita. Cikin hanzarinsa ya koma ɗakinsa ya ɗauko torchlight sannan ya fita domin zuwa kiran uwa ne, saboda kaf garin a masu karɓar haihuwa babu kamar ta. Sai dai wani ikon Allah, ko da ya je a rufe ya tarar da gidan. Wasu makotanta da suka ji bugun ƙofa suka fito suke sanar masa ba ta nan, an yi mata rasuwa a can Gwarzo. Hakan ya sa Baba Wada dawowa jikinsa a sanyaye ya sanar da su abin da ake ciki kamar yadda ya samu labari. Wata sabuwar unguwar zoma da ke aiki primary health care ɗin garin. Inna Asabe ta ce to ko za a kira ta. Ganin wai aikinta ne kamar dai matsalar da take gudu ɗin idan an yi hakan an tsira. Haka Baba Wada ya sake fita ya je buga mata gida ya tado ta. Ta fito cikin daren suka taho. Dan da Nurse Ikilima ta shigo ɗakin Aya ta ga yadda take ta ce su Inna Asabe su fita su ba su guri. Inna Asma'u ta ce, "Yarinyar fa bana tunanin za ta iya haihuwa da kanta, dakta." Nurse Ikilima tana hura hanci, ita ana ce mata dakta, ana hura mata kai ta ce, "Dan Allah Hajiya ku fita ku ba mu guri. Ni da aiki na kada ki ce za ki koya min yadda zan yi." Inna Asma'u ta kalle ta kawai ta ce, "To ai shikenan, Allah ya bada sa'a." Daga haka suka fito dukkaninsu suka bar ta. Suna tsaye tsakar gida sun yi cirko-cirko yayin da suke jiwon maganar ta tana cewa Aya ta yi nishi, amma sam ta kasa saboda galabaita da ta yi ma har gabanin ketowa alfijir ba ta haihu ba. Zuwa lokacin nan kam Aya har su ma ta yi ta farfaɗo da kanta. Inna Asabe da al'amarin ya sa ta yin shiru ta rasa bakin magana duk ita da 'yan tsegumanta yau kam ta tausaya Aya matuƙa. Sai tana girgiza kai ta ce, A gaskiya yaya ina ganin fa maganar ki yake Neman tabbata. Idan ba haka ba, yarinyar nan tun yaushe take fama, amma a ce abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ita kuma dakta ɗin dan dai ta gwada mana taurin kai ta ƙi yarda ta bi ta taki. Inna Asma'u ta ce, to ga neman hanya dai Asabe, amma tunda ta ce kada mu koya mata aiki, ai dole mu zuba masa idanu mu ga ƙoƙarin da za ta iya. Inna Asabe ta kyaɓe baki ta ce, bar ta dai ‘yar iya, in ba don haka ba Allah na tuba, ko uwa da take unguwar zomar ai da ai ta san abin da ya kamata. Kuma ni tunda nake jin labari banda wanda na gani a duka karɓar haihuwar da ta yi, wallahi ban ji inda ta je haihuwa ta yi mata gardama ba. Inna Asma'u ta ce, to Allah dai ya raba yarinyar nan da wahala. Inna Asabe ta ce, amin. Gaskiya ina tausayin yarinyar nan matuƙa. Haka suka yi zaune suna ta jinjina al'amarin Aya. A batun ana lissafin lokaci har aka kira assalatu. Baba Wada ya fita masallaci ya sallah ya dawo. Lokacin gari har ya fara haske. Nurse Ikilima da take jin shawarar su da ta ƙi jin shawarar su ta leƙo duk ta haɗa uzufa. Ta ce da Baba Wada a siyo mata reza. Baba Wada ya fita ya sayo ya dawo. Jikinsa na mazari ya bawa Inna Asma'u ta bata, sannan ta sake fita. Duka abin da ya faru bai fi minti 5 ba da kawowa da kuma fitowar jaririn duniya. Sai dai tunda Nurse Ikilima ta yanke masa cibiya ta ɗaure har ta naɗe shi cikin zani, sam bai yi kuka ba. Duk dabarar da za ta yi kuma shi ma ta yi, amma abin da alamu suka nuna mata shine bebin ya jima da rasuwa tun a ciki. Aya kuwa lokacin nan sam bata ma san me yake faruwa da ita ba, dan tana samu kan bebin ya fito ta sake suma. Nurse Ikilima ta taimaka ta ƙarasa zaro shi daga jikinta. Fitowa Nurse Ikilima ta da ke irin matan nan ne masu ƙiba, tana takawa da ƙyar ta fito, fuskar nan a ɗaure tamkar bata taɓa dariya ba tunda Allah ya halicce ta. Tana ta tsaya kallon inda Wada yake, ta ce, Baba, dan Allah ɗan ƙara suna, ina son magana da kai. Baba Wada da sauransa ya ce to. Ya taso daga kan bencinsa ya ƙaraso. Inna Asma'u da ke lazumi tana jan tasbaha ta kalle ta kawai tare da ɗauke kanta. Da yake tunda ta je ta yi sallah ta sake fitowa ta tsaya cikin zulumi, domin ta tabbatar idan aka ce Aya ta rasu a yau, to fa dukkaninsu da suke cikin gidan Allah zai kama su da laifin ƙin taimaka mata. Nurse Ikilima tana yin ƙasa da muryarta kada a ji ta ce, Baba, sai dai haƙuri gaskiya, domin abin da ke cikinta bai zo da rai ba, ita kuma she is unconscious yanzu haka, so a samu a shirya ta sai a kai ta asibiti saboda a ɗinke ƙarin da aka yi mata. Baba Wada sai amsawa yake da to, shi dai bai gane ma'anar unconscious da ta faɗa ba. Ta ce, zan je na yi sallah sannan na shirya na je asibitin, sai a yi saurin kawo ta. Ya ce, insha Allahu za a kawo ta. Sallama ta masa sannan ta fita gidan ba tare da ta kalli gefen da Inna Asma'u take ba. Baba Wada ne ya juya gurin da take zaune, fuskar shi na bayyanar da alhini, ya ce, Asma'u, dan Allah a shiga a gyara mata jikin sai a yi maza a kai ta asibiti. Likitar ta ce za a yi mata ɗinki. Sai kuma batun abin da ta haifa, ta ce bai zo da rai ba. Salati Inna Asma'u ta ɗauka tana jin kamar za ta yi kuka saboda tausayin Ayar da ya sake ninkuwa a zuciyarta. Baba Wada ya ce, yanzu insha Allahu zan je na sanar da kakarta halin da ake ciki. Sai ki sanar da sauran mutanen gidan kafin na dawo. Mu samu a yi wa jaririn jana'iza. Inna Asma'u ta amsa masa sannan ta juya cikin sauri, shi ma ya kama hanyar fita gidan. Inna Larai ta fara shiga ta sanarwa abin da ke faruwa a matsayinta na uwar mijin Aya ɗin. Sanda ta gama surutunta ta fita ba tare da Inna Larai ta ce mata cikanki ba. Daga nan ta shiga sauran ɗakuna duka ta sanar masu. Sai dai daga masu cewa Allah ya mayar da na aiki, sai masu cewa Allah ya bata lafiya. Amma batun zuwa kanta a duba ta babu wanda ya niyya saboda mugun hali. Daga ƙarshe haka Inna Asma'u ta fito gwiwoyinta sun yi sanyi ta nufi ɗakin Aya. Sanda ta shiga a kwance ta samu Aya babu inda yake motsi a jikinta. Nan take hankalinta ya mummunan tashi, ta shiga salati da sallallami tana kwalawa Inna Larai kira. Jin bata amsa ba yasa ta fitowa da gudu tana fashewa da kuka ta ce, matan gidan nan ku fito dan Allah, ina ga ita ma uwar Allah ya karɓa abarsa. Kafin ka ce me duk sai ga su sun fito. Nan dukkaninsu suka yi cirko-cirko, aka rasa mai bakin magana sai salati suke. A can gidan Iyami kuwa, sanda Baba Wada ya iso da kansa, ya shiga zauren gidan ya yi sallama. Iyami da ke shirin zuwa gurin Aya, dan yau tun dare take mafarki da ita. Da asuba ko da ta tashi ma ta yi sallah sai ta hau shiri. Ta gama dafa abinci ta dama mata kunun gyaɗa saboda shine abin da ta fi so. Ta yi mata awara kuma da kanta. Jiyo sallama a dab da tsakar gida ya sanya ta fitowa daga ɗaki tana amsawa. Sai ta ga Baba Wada wanda har ya shigo ciki. Ta ɗan saki fuskar ta gabanta na faɗuwa saboda yanayin fuskarsa. Ta ce, a'a Wada, sannu da zuwa. Ya ce, yauwa Iyami, ina kwanan mu? Iyami ta amsa tana jan hankalinta na sake tashi. Ɗan shiru suka yi dukkaninsu kafin Baba Wada ya ce, Iyami, dama zuwa na sanar maki maganar haihuwar Ayatollah.
Cikin sakin fuska Iyami ta ce, "Alhamdulillahi, ta sauka lafiya, me muka samu?" Ɗan jin Baba Wadaye kafin ya ce, "An samu ɗa namiji, sai dai bai zo da rai ba." Daura jikin Iyami ya sanyi, amma hakan bai hana ta sake tambayar sa ba, yaya Ayan take? Baba Wada yana sanar da kansa ya ce, "To gaskiya dai Iyami, ba zan iya cewa komai ba a yanzu, amma likitar da ta karɓi haihuwar ta ce sai an kai ta asibiti sun mata ɗinki, kuma wannan shine dalilin zuwa na domin na sanar da ke." Zuwa lokacin nan kam sosai Iyami ta ji hankalinta ya mugun tashi, zuciyarta ta saƙa mata ko dai ita ma Ayan ta mutu ne ake son ɓoye mata. Ganin tunani ba zai kai ta ba, ta yi saurin cewa, To Wada, bari na bi ka matafi, tunda dama shirin zuwan nake sai kuma ka zo." Baba Wada ya ce, "To Iyami, babu komai, Allah ya ba mu haƙurin rashi, ya tashi kafaɗin uwar." Iyami ta amsa, sannan ta koma ta ɗauko kwanukan abincinta ta fito tare da rufe ƙofar falonta. Baba Wada ya isa inda ta ajiye ya ɗauka tare da wucewa gaba, ta biyo shi a baya. Sannan ta tsaya ta kulle gidan kafin suka kama hanya. Kafin su ƙarasa ƙofar gida, Baba Wada ya tura yaro gidansa Aminu, abokin Amadu, ya ce a ce masa ya zo gida, yana son ganin sa yanzu. Su kuma suka ƙarasa gidan shi da Iyami. Ko da suka shigo, tun daga yanayin fuskokin 'yan gidan ya sake cewa jikin Iyami ya ƙara yin sanyi. Lokaci ɗaya jikinta ya kama rawa, musamman ganin irin kallon da suke mata. Allah ya taimaka ba a samu wanda ya hanzarin yi mata magana ba, har suka gaisa suka yi mata gaisuwa. A zahiri kuma su a gurinsu suna yi mata gaisuwar Aya ne da Inna Asma'u ta sanar masu ta rasu. Yayin da ita kuma Iyami ta ɗauka suna mata gaisuwar jaririn wajen Aya ne. Bayan sun gama gaisawa ne ta wuce ta isa ɗakin Aya. Duka suka bi ta da kallo, an rasa mutum ɗaya da zai yi ƙarfin halin binta gudun kada a ce da sa hannunsa a mutuwarta.